Wannan yana tambaya ne kamar game da tafiyar da za ta sa mutum ya yi ƙasaru, kamar daga nan Bauchi zuwa Gombe. Shin zai iya ajiye azuminsa ko sai tafiyar ta fi wannan nisa? Dukkan wata tafiya wadda ya halatta mutum ya yi ƙasaru a cikinta, to ya halatta ya ajiye azumi idan yana so. Sai dai kamar yadda aka sani, a shi ajiye azumi, rukhsar ajiye azumi ba kamar ta ƙasar ba. Ta ƙasar wasu daga cikin malamai har suna ganin wajibi ce, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin tafiya ya cika sallah ba. Saɓanin azumi, shi wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi a tafiya kuma ya aje azumi. Haka nan sahabbansa ma sun yi azumi a tafiya kuma sun aje azumi. Saboda haka rukhsar da take sauƙin da yake cikin ajiye, wato sauƙin da yake cikin ƙasaru ya fi wanda yake cikin azumi. Saboda haka shi azumi idan ya zanto a halin tafiya zai wahalar da kai, zai jigata ka, za ka shiga wani hali mawuyaci, to irin wannan ma malamai suna cewa haramun ne kai irin wannan azumi. Indai har za ka wahala kana kuma halin tafiya, to wannan wajibi ne ka ajiye azumi. Shine abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa minal birri siyamu fi safar. Baya daga cikin aikin alkhairi mutum yayi azumi a halin tafiya, wato azumin da zai wahalar da shi. Domin an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga wasu can a cikin halin tafiya suna azumi suna ta wahala, har ana ma wasu daga ciki inuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ulaikal usa, ulaikal usa, waɗannan su ne masu sabo, waɗannan su ne masu sabo. Wannan ya nuna cewa idan akwai wahala a halin tafiya, to mutum wajibi ne ya ajiye azumi. Ga wanda zai iya yin azumi a halin tafiya kuma zai iya ajiyewa, to wannan duk ɗaya ne, ko ya yi ko ya ajiye, kowannensu daidai ne. Sahabbai sun yi tafiya, cikinsu wasu suna azumi, wasu ba sa yi. Masu azumi ba sa kushewa marasa azumi, marasa azumi ma ba sa kushewa masu azumi. Idan mutum ya yi tafiyar da zai jima, waɗanda suke ganin cewa ƙasar tana da kwanaki, kamar su ne jumhurin malamai masu cewa ƙasar tana da kwanaki, idan mutum ya yi kwana 4 to shi kenan ƙasar ta ƙare a wajensa. To kaga a wajensu ba zai sha azumi sama da kwana 4 ba. A gurin kuma malaman da suke ganin cewa ƙasaru ba ta da wasu kwanaki ƙayyadaddu, matuƙar dai mutum yana nan a matsayin matafiyi, ba ya riga ya yi niyyar zaman gari ba, to suna ganin cewa shi ma wannan sauƙin na azumi yana nan tare da shi. To sai dai abin da zai kamata mutum ya sani shine bashi ne yake ci, saboda ko ya sha fa zai biya, kuma ya azumi tare da masu azumi, tare da musulmi lokacin da suke azumi a cikin watan da yake tattare da albarkatu masu yawa kamar watan Ramadan, ya fi masa akan ya sha azumi kuma ya zo ya biya a wani watan daban ba Ramadan ba. Saboda haka wa anta sumu khairul lakum, kamar yadda Allah ya ce ku yi azumi ya fi muku alkhairi. Saboda haka in har kana gari ko da matafiyi ne kai, baka cikin wani wahala, ba wata wahala za ta hana ka yin azumi, to gara ka yi azumin ya fi maka alkhairi akan ka sha kuma ka zanto ana bin ka bashi. Domin dai ka sha dole ka biya. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Ba kamar kasaru ba ne, ita kasaru in kai raka'a bi ba a cewa zaka biya, amma shi azumi in ka sha wannan dole ne sai ka biya. Saboda ka gara ka yi azumin ka ko da ko a halin tafiyar kake, in dai har ba zai wahalar da kai ba, wannan shi yafi maka alkhairi. Wannan kuma yana tambaya ne game da wanda yake bin sallah, shin zai bai yake bin liman sallar da yake bayyana karatu, shin shi ma sai ya karanta Fatiha? Wannan tambaya tana yawan maimaituwa. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, kamar da yake cikin sahihaini hadithin Ubadah ibn Samit. Babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu salatin lam yuqra fiha bi fatihatil kitab fa hiya khidaj Fahiya khidaj, fahiya khidaj ay ghairu tamam. Duk sallar da aka yi ba a karanta Fatiha ba, to tauyayya ce, tauyayya ce, bata cika ba. Karatun Fatiha rukuni ne daga cikin rukunan sallah a kowace raka'a. Idan mutum ya bar karatun Fatiha da gangan, to wannan sallar tashi, wato da gangan ko da sahawu, ko da gangan ko da rafkanwa, sallar sa bata cika ba. Idan da gangari ya bari, to babu shakka wannan sallar ta ɓace. Idan da rafkanwa ne, wannan raka'a ta ɓaci, sai ya kawo wata daban. Limami dole ne ya karatun Fatiha a kowace raka'a. Hakanan mutum shi kadai in yana sallah, shi ma dole ne yayi. An yi saɓani ne akan mamu wanda yake bin liman, shin dole ne shi ma sai ya karanta Fatiha a kowace raka'a, kuma babu bambanci a tsakanin sallar da take ana bayyana karatu da wacce take ana ɓoye karatu? To anan ne aka samu tattaunawa da ra'ayoyi daban-daban na malamai, amma dai ra'ayi wanda yake tsaka-tsaki da shi zan faɗa shine, idan mutum yana sallah tare da liman, sallar da ake ɓoye karatu a cikinta, wato baya jin karatun liman, to anan sai ya karanta Fatiha, ya yi sauran karatu da ake yi a sallah, ba kawai ya yi shiru ya yi zugun ba. Inda har baya jin karatun liman, to sai ya yi karatun Fatiha, ya yi karatun sura. Idan ya zanto sallah ce da ake bayyana karatu kuma yana jin karatun liman, to ba zai karanta Fatiha a wannan yanayi ba, saboda karanta Fatiha a wannan yanayi zai hana masa sauraron karatun liman. Allah kuma cewa wa idza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta alqur'ani, to ku saurara, ku yi shiru ku saurara. Yayin da ya zanto an dora masa wato an dora masa nauyin sauraron alqur'ani, kaga kuma za a dora masa nauyin karatu lokaci guda ba. Saboda haka anan wajibinsa shine ya saurari karatun liman. Akwai hadisin da malamai suke jayayya akan ingancinsa ko rashin tabbatarsa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana lahu imamun fa qira'atu al-imami lahu qira'a. Wanda duk yake bin liman, karatun liman ya ɗauke masa nashi, wato karatun liman shine karatunsa. Don haka in kana sauraron karatun liman, don haka kai a lokacin ba sai ka karanta Fatiha ba, za ka saurari liman, karatun liman shine a matsayin naka. Idan ya zanto sallah ce wacce take a jahariya ce, ana bayyana karatu, amma kana wajen da karatun liman baya zuwa maka, kaga daidai take da sallah sirriya a wajenka. A nan ma sai ka karanta a sirri a ranka. Saboda haka ba za a ce ba za a karanta ba gaba ɗaya ba, a ce kuma koyaushe za a karanta ba. Za a karanta idan ba a jin karatun liman. Yayin da ake jin karatun liman kuma sai a saurari karatunsa. Wani ne ba shi da lafiya, bai sha maganinsa ba sai da asuba har alfijir ya fito, wato bai sha maganinsa ba da asuba har alfijir ya fito da kamar minti 2, ya matsayin azuminsa? Idan alfijir ya keto, ana dakatawa da ci da sha. Allah subhanahu wata'ala cewa yi wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Saboda haka idan alfijir ya keto, to ba a ci gaba da sha ko a ci gaba da ci. A wannan lokaci za a dakata, dan daga lokacin ne azumi ya fara. Azumi kuma shine kamewa daga barin ci da sha da sauran abubuwan da aka haramta mai azumi har zuwa faduwar rana. Wannan shi ake kira azumi. Idan ya zanto alfijir ya keto kuma ka ci gaba da ci ko sha, to wannan kaga ka saba wa hakikanin abin da ake cewa azumi. Ba kai abin da ake cewa azumi ba, shine al-imsak an at-ta'ami wash-sharab. Saboda idan ya zanto magani ne wanda rashin shansa zai jefa shi cikin wani hali, akwai watakila magunguna ne wanda dole ya sha shi, in bai sha shi ba to zai iya shiga wani yanayi. To wannan kaga azumin ne gaba ɗaya zai sauka kansa a ranar, ba wai azumin zai yi tare da yana ya sha magani ba. In ya riga ya sha magani shikenan ya karya azuminsa saboda larurar rashin lafiya. Wannan sai ya shiga ƙarƙashin wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra, ya shiga ƙarƙashin mara lafiyar da zai rama. Idan kuma magani ne da zai iya tsallake, wato zai iya kaiwa lokacin buɗe baki ba tare da ya samu wata larura ba, to sai ya haƙura ya bari in an sha ruwa sai ya sha. Wannan shine abin da ya fi dacewa, amma ba zai yi ya sha ba kuma ya ci gaba da zama a matsayin mai azumi.
Mutumin da ya yi sallah a wuri mai najasa yana sane, kawar da najasa ta jiki ko ta tufafi a sallah wajibi ne, suna cewa sharaɗi ne daga cikin sharuɗɗan ingancin sallah. Idan mutum zai yi sallah, ya yi sallah a gurin da yake, ya yi sallah bayan ya kawar da najasar da take jikinsa. Wa in kuntum junuban fatahharu. Saboda in yana da janaba ne ya tsarki, in yayi abin in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisa falam tajidu ma'an. Kaga wannan yana nuna cewa duk ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa idan kuka yi, za ku yi tsarki ne in za ku yi alwala. In babu abin da za ku yi tsarki da shi, shi da aka ce ku yi taimama. Saboda haka gusar da najasar da take jikinka wannan wajibi ne idan ka zo sallah. Haka nan gurin da za ka yi sallah shi ma ya zama mai tsarki. Za mu zo ayar da take cewa iz bawwa'na li Ibrahima makana albayt alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud. Wa tahhir baiti, Allah ce ka tsarkake ɗaki na. Malamai suka ce wannan yana nuna cewa gurin da ake ibada yana da kyau a tsarkake shi, ko yana wajaba a tsarkake shi. Saboda haka baya halatta ka yi sallar gurin da kasancewa yana da najasa. To sai dai malamai suna da saɓani akan cewa shin najasar guri sharaɗi ne ko kuma ba sharaɗi ba ne. Wasu daga cikin malamai wanda su ne jumhur, dama daga cikin malamai suna cewa kawar da najasa ta mahalli sharaɗi ne. In ka zo ka yi sallah a gurin da yake da najasa kana sane baka da sallah, saboda ka bar sharaɗin ingancin sallah. Wasu kuma kaɗan daga cikin malamai suna ganin wajibi ne ka kawar da ita, amma inda za ka yi sallah a gurin ba a cewa sallah ka ta ɓaci, sai dai a ce ka aikata abin da ka yi laifi a gurin Allah, kana da saɓo, wato kana da zunubin mai laifi na barin wajibi, amma sallar ka ta yi. Saboda haka saɓani ne na malamai dangane da sharɗanta tsaharar wuri. Da yawa daga cikin malamai, daga cikin hadda malikiya, suna ganin cewa wajibi ne ya zanto gurin da za ka yi sallah ka tsarkake shi. Don haka ba daidai ba ne ka yi tsalla a gurin da yake da najasa kana sane. In ka yi haka to sallaka tana cikin tababa. Wasu suna cewa baka da ita, wasu kuma sun ce kana da ita amma ka yi zunubi, ka yi sabo, sai ka tuba ka koma ga Allah. Ina ga mu bar tambayoyin haka zuwa gobe kuma a ci gaba.